Hikima Hausa TV.
Danna alamar subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu.
Talaka bawan Allah, masu hali ku sassauto, ku dubi Allah a duk lamari, ku tausayawa talakawa.
Talaka bawan Allah, masu hali ku sassauto, ku dubi Allah a duk lamari, ku tausayawa talakawa.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan kafa mai albarka, Hikima Hausa TV. Yau ma kamar kullum muna tare da babban bakonmu Alhaji Mustapha Haji Sufi, wadda aka fi sani jajirtacce akan abin da ya shafi harkokin siyasa. Yau cikin ikon Allah za mu tattauna akan abin da ya shafi makomar matasanmu bayan an ci zaɓe. Almustapha Haji Sufi, 'yan siyasa suna amfani da matasa wajen neman yaƙin cin zaɓe. Da zarar waɗannan 'yan matasa su shugabanni sun ci zaɓe, sai ka ga sun yi burus da abin da ya shafi harkan shi matasa ɗin. To me yake jawo haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba fatan alkhairi wa dukkanin al'umman da suke bibiyan wannan tasha ta talabijin mai tarin farin jini, mai tarin masoya, mai tarin albarka, kuma tashan take mai da rayuwarta kai tsaye, musamman abin da ya shafi rayuwar al'umma. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara mata ɗaukaka, wato Hikima Hausa TV. Allah kuma ya ƙara muku nasara da basira. Babban al'amari mu matasa, abin da yake faruwa shine kamar da kai man tambaya, me yasa 'yan siyasa suke amfani da mu? To abin da yake faruwa, muke ba da kanmu. Na farko muna ba da kanmu, su kuma suna amfani da mu ta ɗan ƙaramin abin da bai taka kara ya karya ba, 'ya'yan kwabbai kaɗan. Babban al'amari, matashi bai saba riƙe a misali ₦100,000 ba, sai ɗan siyasa ya ɗauki 100,000 ya bashi. Matashi a rayuwarsa yana son ya hau mashin, irin mashin roba roba ko wani abu dai na ƙyale-ƙyale, sai ya ɗauka, shi ɗan siyasa ɗin sai ya bashi, ya bai wa abokinsa, shi ma aboki sai je yana sha'awar wannan al'amarin. To irin waɗannan abubuwa da ba su taka kara sun karya ba, to su ne suke jawa. Idan suka fara jawa matasa masu ɗan hankalin cikinsu, to daga cikinsu sai su nemi kuma marasa hankalin cikinsu, sai su ruɗe su da cewa ku zo ku yi mana abubuwa kaza. A misali, tafiyar siyasa dole sai tafiya take tafiya da al'umma, amma babban al'amari na al'umma shine abu ɗaya zuwa biyu. Su matasa hankalinsu kowa san ragegge ne, ba kamar mutumin da ya shekara 45 zuwa 50 ba, an tabbatar da cewa lallai akwai wani kamala da girma na hankali a tattare da shi. Su duk abin da ka umurce su, matuƙar kawai ya zo musu a ransu za su yi shi, ba sa wani shawari ko wani tunani. To wani al'amari daga cikin abubuwan da suke kaiwa 'yan uwanmu matasa su baro. Babban yaƙini a tunani na a nan shine su kuma 'yan siyasa ba ruwansu, lokacin da idan su ya rufe akan neman kujerar da suke nema, kowace iriya ne, tun da kan kujerar shugaban ƙasa zuwa kujerar sanatoci zuwa kujerar gwamnoni zuwa kujerar rafsa majalisa, House of Assembly, har ma na chairman a inda suke zaɓe ko kuma kansular da shauransu. Babban al'amari, shi ɗan siyasa buƙatarsa kawai ta biya, ko a mutu ko a yi rai ba ruwansa da kai. In dai buƙatarsa ta biya, daga ranar kuma za a gane cewa da ruwa ake shayi, ai da ganye ake shayi ko da mai shauransu.
To kamar yadda kai bayani cewa ana ba wa su matasa kuɗin. To kake ganin me yake jawo ra'ayin matasa ɗin idan aka ba su kuɗi? A kamar yadda kai bayani, da ya je gwada wa abokinsa ya siya mashin kaza da kaza, amma me yake jawo hakan? Ganin cewa in an ba su wannan kuɗin su je su yi amfani da shi, sai su je su siya abin da ma bai kamata ba, alhali ma ƙarshe dai su je su ɓata rayuwarsu a kan wannan abin. Amma me kake gani yake jawo wannan abin?
To abin da yake jawo wani al'amarin shine talauci da ke tsakankanin al'umma da rashin ilimi da al'umma suke fama da shi, da al'umma ce wanda a siyasar ma dududu har yanzu da dawowan demokuraɗiyya bai wuce shekara 23 zuwa da 5 ba. Duk waƙina abubuwan suna daga cikin ma ya kai. To babban al'amari shine kuma su matasa ɗin, tunda duk abin da duk al'umman da kace akwai talauci a cikinta, to al'umma ce mai ragaggen basira. Duk kuma al'umman da kace akwai yunwa a tattare da ita ko kuma jahilci, to duk abin da ka sa ta za ta aiwatar. Zuciya tana buƙatar kullum mai kyautata mata. Shi matashi baya gane cewa kana bashi abin nan ne don wata biyan buƙatan ka ba. Shi gani ke kawai kana bai dan kana son sa ne. Da haka ko duk mutumin da yake son ka, in ya sa ka yake zaka masa. To babban al'amari, su kuma dama manufar 'yan siyasa su ba su ne don biyan buƙatunsu. Wani ma dama a mashin ɗin aka tsaya ko kuma alkhairai shi za su ɗauki ƙwayoyi irin su wiwi, su shalishon, abubuwa dai wanda duk wani mai hankali, hatta addininmu ya yi watsi da su, mai shan su ma almubazzaranci ne, kuma hasali ma haramun ne. To shi ɗan siyasa zai iya amfani da shi ya ba su wanda za su fita cikin hayyacinsu, inda za a ba su mukamai, za a ba su wuƙaƙe, za a ba su adda adda, kai hasali an fara da adda, aka koma sanduna, aka koma wuƙaƙe, yanzu har ya kai gama Allah ya kiyaye, a wajen su sassa na Najeriya ma za ga matasan akwai da suke riƙe da bindigogi. Duk ba sa rasa nasaba da irin wannan talauci da ake ciki da gidadanci da ke damun wasu daga cikin al'umma matasa. Sannan uwa uba, dama matasan an tafi an bar su kara zube, ba su da mafaɗi. Duk matashi yanzu a misali, Kai yanda kake ba za ka yi wannan aika aikan ba.
Sosai ma.
Da hankalinka, da tunaninka, da ilminka, da basirarka, da aikinka, ka san me kake yi, wanda duk abin da kai ba wanda ya isa ya zo maka da irin wannan. To su kansu irin 'yan siyasan ba su zo maka da kai da irin wannan ɗabi'ar ba, sai dai zo su neme ka tayo akan aikinka na talabijin da shauransu domin ka haska al'amuransu na alkhairi, su ma al'umma su yi su. Amma su 'yancan matasan sukan neme su ne a ɓoye a zauna. Mafi yawanci ma za ka ga sukan je gidansu ne tsakar dare, dan su kansu suna gudun a ce suna mu'amala da irin kenan matasa 'yan sara suka, ko ka ce 'yan kalare, ko ka ce 'yan bangar siyasa, ko ka ce 'yan gunda, suna yin suna da yawa a ƙasar nan. To amma babban al'amarin shine yana da kyau iyaye su kara tsayawa, saboda akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ba.
Na'am.
Yawa, duk mutumin da Allah ba shi kiwo na ɗaya ne, ko na matansa ne, ko na 'ya'yansa ne, ko ma na mine ne, in ma mai anguwa ne anguwansa, hatta basarake, hatta gwamna ko wani sanata, Allah zai tambaye shi kiwon nan da ya bashi. A'a, ya saka tafiyar da kiwon al'umma din? A'a, suna kai uba a gidanka, ka lura da tarbiyyar 'ya'yanka, ka lura da ilimin su, cin su, shan su, fitan su, yawon su, abokan su, makarantan su, waƙyanan nauyin ka ɗauke? In fa baka ɗauke ba, duk abin da ɗanka ya iyo, kai ma fa kana da kamisho akai insha Allah.
To kamar yadda ke bayani irin wannan gurɓataccen rayuwa da su matasa suke jefa kansu.
Na'am.
To a ganin ka, kana ganin iyaye kamar su ma ba su da laifi a ciki? Wasu zaka samu iyayen suna yin burus da abubuwan da ya shafi shi matasan.
Babban laifin ma na iyaye ne, ni a tunanina. Sabila da duk uban da ya bar 'ya'yansa a salwace, bai san cin su, bai san shan su ba, bai san ina suke zuwa su nemo su ci su sha ba, to shine ya fara ɓata rayuwar 'ya'yansa. Shi yasa kullum malamai sukan faɗa cewa ba aihuwan 'ya'ya da yawa ba, ba aihuwan nagari ko da kaɗan ne ya fi albarka. Ko da ina jin Sheikh Amin Daura abin da yake faɗa kwanakin ba, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da al'umma mai kyau ce, dai alfahari da mutane nagari ne. Kuma sannan iyaye su tabbatar da cewa sai sun haifi ‘ya'ya na gari a alfahari da su a ranar alkiyama. Sai ka ji Bahaushe ya ce maka ai yana aihuwa ne domin Annabi zai alfahari da al'ummarsa. Ta yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai amfani da al'ummarsa, al'umma ba ta gari ba? Sai al'ummar ta zama ta gari sai ne Annabi zai alfahari da ita. Amma kun haifi ‘ya'yanku kun ba sun zama ‘yan sara suka, sun zama abun tsoro a anguwa, sun zama abun tsoro a gari, sun zama idan aka ce kai kanka ‘ya'yanka ne ma kana jin kunya a ce ‘ya'yanka ne. Duk ɗan da ka ji an ce wane ɗan su wane ne, to ɗa ne wanda abin ki. Amma in ka ji mutane suna alfahari suna cewa ai ɗanmu ne, to ɗa ne da ya samu tarbiyya, ɗa ne na gari. To da haka akwai babban nauyi da yake kan iyaye, wanda su dama Allah bai wa kiwon ƴaƴansu daga farko zuwa malamai zuwa makarantu, su je su dawo, cin su shan su. Ka tabbatar da cewa in ka haifi ɗa kana da muhallin da za ma ka aje shi. Da dama daga cikin al'umma yau za ka ga za a yi auren ana buge-buge, in an yi auren ma ba kai da zaka sa matan a ɗakin haya ne. Allah dai zai iya maka arziki da shauransu. Amma to ana aihuwa ‘ya'ya suna taruwa, a zo a tari ‘ya'yan ma inda za su kwana ma ya kasance babu. Duk wannan ɗabi'a ce ta mu ta Hausawa. Kana Bahaushe mutum magana ya ce maka a'a, to ai Annabi ya ce a aure a hayayyafa. To kaga ta yaya za a hayayyafa? Ai ya kamata abin da ya dace, tsarin da ya dace. Zamani yana tafiya da yanayin al'amura na zamani, ga gurbataccen zamani, ga su kansu 'yan siyasa suna amfani da irin wakenan matasan da za su zama ƙalubale wa al'umma. Yau har ga Allah, ko da irin abubuwa da ake fama da su a garurruka, yau kaga dan anguwa bai isa je anguwa ba. Yanzu akwai wasu anguwanni a cikin 'yan garurruka na arewacin Najeriya ɗin nan, wanda in kana anguwa kaza ba baka isa ka shiga anguwa kaza ba. Wani lokaci haka sai ka ji an ce 'yan anguwa kaza sun taso za su zo share anguwa kaza.
Kuma duk sabida wannan ba su kuɗin da ake yi.
Dai ba su kuɗi ne na farko ummul aba'isin, na biyu kuma sannan rashin tarbiyya, na uku rashin kulawa na iyaye.
Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda ka mana bayani akan wannan abun, to Almustapha Hadi Sufi, a matsayinka na ɗan siyasa, wani irin wayar da kai za ka yi wa su matasa don ganin cewa wannan amfani da ake yi da su ɗin gaba ɗaya halakar da rayuwarsu ne, wani irin kira za ka
To alhamdulillah ɗan uwa, yanzu an fara siyasa, a misali mun yi gwamnoni zaɓaɓɓu wajen guda uku ko huɗu. Wasu shekara 8, wasu shekara 4, wani yana cikin ma na hudun, waɗansu kuma duk sun yi takwas takwas ɗin. To amma al'amarin shine matasa akan tafi a bar su. Kullum za a musu alƙawarin in mun ci za mu tafi da ku. Dama babban shi ɗan siyasa ba, ina shawartar yan uwana matasa fa da mu gane, ko a anguwarku yake, in ya Hausa ya canja abokai, kar ka manta da wannan. Sannan duk damuwarsa, duk yanda zai yaudare ka da iyayenka da mutanen anguwanku zai yi domin bukatarsa ta biya. Amma fa in ta biya, ku fa sani abin da ya faɗa shi ma ana yin kaman kasuwanci ce siyasar Najeriya, kaman jaura ce, wanda duk idan ka ga mutum ya zuba jarinsa sai ya ƙoƙarin ya cire abin da ya zuba. Duk kuɗaɗen da ya baku a lokacin kamfen, da ƙwayoyi da ya saya muku sha ku haukatar da kanku, da adda adda da ya saya muku, da mashina mashina da ya raba muku, da abubuwa dukkansu a cikin dukiyarsa ya ɗiba. Dole fa in ya hausa ya ɗeba kayansa, mu fa san da haka. Sannan na biyu, mu tabbatar da cewa duk mutumin da ya fito yau zai zaɓe mu, mu kalli shi kansa waye shi, ya tarbiyansa take.
Ya rayuwarsa take, ya mutuncinsa yake, mutum ne tsagera ko mutum ne mai mutunci.
Amma akwai wanda suke bin fati A, su ce in wani ya fito a wannan fati kaza ko kuma fati A ko kuma B haka. To shi ya kake ganin?
Yawa, to wannan babban al'amari kuma gidadanci ne da ma ƙauyanci. Akwai inda ma suke yin independent, inda ɗan takara zai tsaya ba tare da fati ba, amma saboda cancantansa akan zaɓe shi. To mafi yawanci kuma fatin Najeriya, wai dan an yaudare ka da cewa ko mai tsintsiya ce ko kuma mai lema ce ko kuma mai mangwaro ko abarba, wallahi da shirme ne.
Cancantan ne
Kawai cancanta shine wa fatin ta tsayar.
To amma wa kake gani, kamar yadda ka yi bayanin cancanta, wasu irin halayya ake gane mutum ya cancanta da ya zamto shugaba?
To alhamdulillah, cancantan shugaba na farko a fara daga anguwarsu. Ai kowa yana da anguwa, kuma in ya kai matsayi yana da karamar hukuma. Bayan karamar hukuma, in gwamna yake nema a jiha, al'umman da suke tare da shi sun san me ya musu a baya. Idan mukami ya riƙe a ma'aikata, in gwamnatin jiha ne ko ƙananan hukumomi ko a federal government, al'umma sun san damar da aka bashi me ya aiwatar, ya riƙe amanar su ko ya ci amanar su. Sannan ɓarawo ne mai satar dukiyar ƙasa ya zama da ita nasa da iyalansa da 'ya'yansa da danginsa, ko kuma mutum ne wanda ya riƙe amanar ƙasa, sannan amana da aka bashi bai ci ba. Ai al'umma duk suna bibiyar rekod. Akwai hukumomi da dama da yau ko gwamna ka zama, akan ce nawa kake da shi kafin ma a tsaye da kai ka tsaya ɗan takara, sai ka ba da ƙarfin dukiyarka. Yawwa, sannan idan ka sauka a gwamnan, ai ya kamata a sake tuhumar mi ka samu, mi ka tara. Amma kai ka sani ƙarya ce siyasar Najeriya mafi yawanci yake amfani a cikinta. Yau kuna tare da mutum zai nemi dan majalisar jiha, ko za ku taimaka masa ma da kwabban ku ya zama dan majalisar, ko mashin ɗan hawa mai kyau ba shi da shi. Yana hawa wata 3 za ka ga ya sai jib ɗin da tafi miliyan 20. Sannan in yana gida ne a cikin gari, local anguwa, irin anguwa mu na 'yan talakawa, sai ga ya koma anguwa masu kuɗi, GRA. To daga nan kai ka san ba gaskiya a ciki, kuma kai ka san handama da babakere sun taru a jikinsa, sai dai mu ce Allah kiyaye. To da haka 'yan uwana matasa, mu gane, mu fahimta, mutum nagari a kowace jam'iyya ya fito, kuma a ko ina yake, a kowace karamar hukuma yake, a kowane ɓangaren jihar yake, in dai mutum ne nagari, an bibi tarihinsa da rayuwarsa ya tafiyar, to wallahi shine abin a bashi dama. Kar ka bibi mutum a misali wai dan ya fito a fati APC, a'a, ya tare da Buhari, shi kansa Buhari yau ta kansa yake. In ma kaga Buharin ma yanda yake kikikaka, yanda abin ya zo ya zama masa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Idan kuma a misali fatin PDP ne, dan kuna gadara ko a wata jiha akwai gwamna ko meye, shi gwamnan kansa wani irin taimako wa al'umma, ko kuma shi da yake tare da shi din miye wa jama'a. Kawai mafita ga talakan Najeriya shine kusan halin mutum. Shi yasa dama mafiya yawanci ƙwararru a fage na sai suka ce ka so mai son ka, ka zaɓi mutumin da ka san shi ya san ka, sannan kuma ka zaɓi mutumin da yake daraja ka kake daraja shi. Amma kar ka kuskura ka ji an ce wani daga can can nesa, an ce ai wani ya taɓa kaza, me maka da ya din. To irin wannan dole fa mu dawo daga rakiyar an shigo mana da abubuwa sabi a ciki. Dole sai mun tace, mun tantance, mun kalli darajar mutum da tasirinsa, me gaskiyarsa, me riƙon amanarsa, me abin da ya wani al'umma. Yanzu a misali kudancin ƙasar nan, za ga in za su biya mutum matsayi a siyasance, sai sun bibiye mi ka aiwatar, ‘'ya'yansu guda 100 nawa ko guda 1000 nawa ka biya kuɗin makaranta, su scholarship guda nawa ka ɗauki nauyinsu, sannan mutum nawa mukaman da ka riƙe a gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ka samar wa aikin yi, sannan gidajen marayu guda nawa ka gina, sannan makarantun ma guda nawa ka gina kake taimakon 'ya'yan talakawa, a'a, private school guda nawa kake ɗiban 'ya'yan talakawa kake musu. To irin wannan suke bibiya, sannan sai su baka daman ka tsaya na matsayi.
To amma mu me yasa a nan arewa, me yasa ba a irin waɗannan abubuwan?
To alhamdulillah, abin da yasa ba a yi abu ne mai yawa. Na farko daga ciki, gaskiyar magana, mutane idan siyasa ta zo suka rufe idanuwansu, su toshe kunnuwansu, su bar maganar gaskiya, sukan bi son ransu ne. Idan a lokacin siyasa zo kace mutum Allah ya zaba mana shugaba na gari, sai su ce kai ai wani kawai dan kana tare da wani ne. Babu maganan nagari, babu maganan zaɓin mi mutum ya aiwatar, su kawai abin da ya zo musu a ransu shine. To dole sai mun dawo daga wannan duhun da muke cusa zukatanmu da cusa ƴan uwanmu da cutan juma'a akan cewa wai dole sai abin da ranka yake so. Da dama abin da ranka yake so ba alheri ba ne. Ko Qur'ani ya faɗa, kutiba alaikumul qitalu huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Zaka so abu kana son sa amma fitina ne, wani abun kuma kana kin sa alkhairi ne, amma Ubangiji subhanahu wataala shi hakimun ne. Idan muka mai da al'amuran mu a gare shi, shi zai ba mu mafita. To da haka na farko abin da yake gaban mu a matsayin shugabanci, na farko mu roki Allah.
Dab kafin ma siyasa. Allah ka zaɓa mana masu mu wanda za su taimake mu, kuma wanda za mu musu addu'a. Sannan in Allah ya zaɓo muku su ɗin, kar ku kama tsine musu, kar ku kama zagin su, kar ku kama la'antan su, ku bibiye su da addu'an alkhairi, in an yi sa a samu nasara insha Allah.
Na'am, a ƙarshe Al-Mustapha Haji Sufi, yau ranar matasa ta duniya. To wani irin kira za ka yi ga su matasa don ganin cewa sun tashi sun nemi abin yi dai da abin da ya shafi dai su matasa ɗin, wani irin kira za ka yi gare su?
To alhamdulillah, na farko 'yan uwana matasa, mu fa sani duk wani wanda ka ji an ce wane, in ka ji wane ba banza ba, in ba a sha dare ba a sha rana. Yawwa, to don haka dole fa sai mun tashi tsaye. In ka ji an ce wane ta yiwu ya tsaya tsayin daka tun yana yarintansa, yarintansa ta yi kyau, shi yasa tsakiyar rayuwar ta yi kyau, ƙarshe kuma Allah ne ya sani dama. To babban al'amari mu yi ƙoƙari mu tashi mu nemi na kanmu. Yau duk wani wanda ya zama hu isu a ƙasar nan, a misali Atiku Abubakar ya ce wallahi tallahi har irin wahalhalu na ba irin wahalan da bai sha ba, babansa talaka ne. A misali tsohon shugaban ƙasar Najeriya gwamnati Goodluck Jonathan mutum ne wanda babansa irin jiragen ruwan nan yake yi, amma a haka ya biya masa kuɗi har ya karatu har ya zama shugaban ƙasa. Duk wanda ka ji an kira shi irin wanan nan, za ka ga ba ɗan kowa ba ne, Allah da ya ɗaukake shi kuma da addu'an iyaye ya zama mutum har kuma ya zama ya taimaki al'umma. To da haka yan uwana matasa, idan ka karkare, na farko kar a daina sana'a. Sannan na biyu, mu iyakacin ƙoƙarin mu idan mun ji gwamnati za ta ba da wasu ɓangarori na ɗiban aiki, mu yi iyakacin ƙoƙarin mu na nema. In ba mu samu ba kuma da Allah kar mu haƙura. Idan kuma gwamnati a misali ta ɗauke mu aiki irin a hukumomi irin su NDA su waye na koyon ƴan sana'o'i, in an koya mana da Allah kar mu daina. Mu yi ƙoƙari duk ɗan abin da aka ba mu zo mu riƙe. In ƴan siyasan ne ma suka zo, kar mu ce kullun su ba mu. In kullun su ba mu ne, to kullun za mu tafi a lalace ne. Amma yayi ƙoƙarin matasa mutum nawa zai ɗiba daga anguwanku a koya musu sana'o'i, to in an yi haka kaga su ma an tallafa an taimaka. Sannan uwa uba kuma matashi, sana'a da aka tashi ya gani ana yi a gidansu, yayi iyakacin ƙoƙari ya haɓaka sana'an ya riƙe ta. In Allah ya sa ya fi ƙarfinta, to ƴan uwansa da ƴan danginsa su yi ƙoƙarin su ma ya ɗan buɗa musu akan ta. Sannan kuma duk matasan mu da suke da basira, kira ga hukumomi a yi ƙoƙarin a tallafe su. A misali matasa akwai manazarta, akwai marubuta, akwai masharhanta, akwai wanda Allah ya hore musu basirori iri-iri. Waɗansu ma za su iya haɗa irin a misali Keke NAPEP, wasu za su iya haɗa jirgi, wasu tractor, wasu abubuwa, wasu hatta har gidajen TV na rediyo, duk an yi matasa da suka yi, amma gwamnati ba ta kula da irin masu wannan basiran. To ƙalubale ne na hukumomi na su tallafa. Yanzu a misali China, irin wayoyin da muke da nada da su da shauransu muke alfahari su waye, su matasa tun suna firamare sun iya wannan, amma na mutum har zai gama jami'a ba abin da ya iya, illa dai kawai yayi karatun. To kaga wannan akwai ƙalubale a gaban mu.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo wannan ƙarshen shiri tare da shi babban bakonmu Almustapha Haji Sufi. Muna godiya da ka bamu wannan lokaci.
Ina godiya Hikima Hausa TV, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma da fatan za a ci gaba da bamu dama in halin hakan ya samu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina godiya, jazakallah.
Talaka bawan Allah, masu hali ku sassauto, ku dubi Allah a duk lamari, ku tausayawa talakawa.
Talaka bawan Allah, masu hali ku sassauto, ku dubi Allah a duk lamari, ku tausayawa talakawa.
Ya ta'ala, da kai zan fara tun da kai ne kayo kowa, kai kayo tajirai da sarakai har da dukkan talakawa. Kai ganiyun ka zan mawadaci, raziki mai dubun baiwa, yalwata ko kwakunci kai ke yin su ba naka bayi ba.